Duk da cewa ranar mata ta wannan shekarar ta wuce, har yanzu ana tuna irin salon kamfanin jirgin sama na Ethiopian Airlines na tunawa da wannan rana. Shekara 6 kenan a jere da kamfanin na Ethiopian Airlines ke sa mata zalla a jirage da ke tasowa daga babban birnin Habasha zuwa birnin Washington DC na Amurka a kowace ranar mata ta duniya. Sashen Amharic na Muryar Amurka ya halarci bikin tarbar matan na wannan shekarar a filin jirgin sama na Dulles a birnin Washington DC.
Jirgin saman Ethiopia Airlines ya taso daga babban birnin Addis Ababa zuwa birnin Washington DC ɗauke da ma'aikata mata zalla. Wannan ne karo na shida da jiragen kamfanin ke tafiya da ma'aikata mata zalla a ranar mata ta duniya.
Kamfanin na Ethiopian Airlines na ƙoƙarin nuna wa yara mata a Afirka cewa babu aikin da lallai sai maza kawai za su iya yin shi. Mata za su iya yin kowane aiki da suke so, kuma za su iya zama duk abin da suka sa a ransu.
Ɗaukan mata aiki yana ɗaya daga cikin abubuwan da kamfanin Ethiopian Airlines ya ba fifiko. Kashi 40 na ma'aikatansa mata ne, ciki kuwa har da kashi 32 da ke riƙe da muƙaman jagoranci. Kamfanin na da matuƙan jirgi mata da injiniyoyi mata da dai sauransu. A cewar Rahel, ana yawan nuna wa 'yan mata a Afirka cewa ba su da wani amfani sai aure da zama a gida.
Idan aka tura 'yan uwansu maza zuwa makaranta, so da yawa ana riƙe matan a gida ne domin a koya musu yadda za su zama matan kirki da iyayen kirki da kuma yadda za su iya kula da gida. Akwai babbar buƙatar a canza wa iyaye da al'ummomi tunaninsu, a kuma koya musu cewa yaransu mata ma za su iya zama duk abin da 'ya'yansu maza ke zama.
Kaftin Amsale Gwalu, wacce ta taɓa zama matuƙiyar jirgin kuma ita ce mace ta farko a tarihin Habasha da ta taɓa tuƙa jirgin sama a shekarar 2010, ta ce yana da muhimmanci mata su goyi bayan junansu.
Babban burin shine samun waɗanda za ku iya zama ku tattauna. Dole mata su haɗu domin baiwa juna shawarwari. Abu na biyu shine goyon bayan juna. Alal misali, idan mun yi tafiya da jirgin da ke ɗauke da ma'aikata mata gaba ɗaya, duk da cewa akwai ƙa'idoji, waɗannan abubuwan na farin ciki ne.
A shekarar 2015 mata matukan jiragen takwas kawai ake da su a kamfanin. A cewar Gaulu, a yau akwai mata matuƙa 20 da kuma wasu 24 da ke makarantar koyon tuƙin jiragen.
An samu canji, a yanzu mata za su iya goya wa junansu baya. Muna da ƙungiyoyinmu kuma inda muke goya wa junanmu baya da kuma nuna wa mata 'yan uwanmu cewa komai zai yiwu, yin hakan aikinmu ne.
Jakadan Habasha a Amurka, Fitsum Arega, ya ce gwamnatin ƙasar ta matuƙar mayar da hankali kan baiwa mata muƙaman siyasa da iko, yayin da ya yi misali da yadda kusan rabin muƙarraban firaministan ƙasarsa mata ne, da kuma yadda a yanzu ƙasar ke da shugabar ƙasa mace, kana da babbar lauya a kotun ƙolin ƙasar ma mace ce.
There's an African proverb that says,
Akwai wani karin magana da 'yan Afirka ke yawan amfani da shi, mai cewa idan ka ilmantar da namiji to mutum guda ka ilmantar kawai, amma idan ka ilmantar da 'ya mace to tamkar ka ilmantar da al'umma ne.